Masu kallon mu da sauraron mu, kamar yadda kuke ji kuke gani a wannan tasha tamu ta yayi kuma ta yanar gizo ta Yusan Television da ke Gusau, jihar Zamfara. Tasha ce wadda za ka iya kamo mu a Facebook, YouTube, Instagram, Twitter da kuma X. Kuma wannan shiri za ka kalle shi a manhajar mu ta website ta yusantvww.com.ng. Sunana Yusuf Hashim Sani, ni ne zan jagoranci akalar wannan shiri tare da abokin aiki kuma mai ɗaukar mana hoto, Yahaya Muhammad. Kuma a wannan ɗakin namu muna tare da Honorable Bashir Muhammad, ɗan gwagwarmaya, kuma wanda ba yau ne ya fara shigowa a wannan gidan TV ba. Ya sha bayyana inda yake fashin baki akan al'amuran da suka shafi jam'iyyar PDP da kuma wannan gwamnati ta Dr. Dauda Lawal Dare a cikin wannan shiri na Harshen Alƙalinka. Honorable, muna ma barka da zuwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To, ga al'adar wannan shiri, ko da ma idan muka gayyato baƙo, yakan gabatar da kanshi da kanshi, ba don kuma ba Hausawa na cewa waƙa ga bakin mai tafi daɗi. Da farko muna son mu san su.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum. Sunana Honorable Bashir Muhammad Guran Gusau.
To Honorable, kasancewar gashi an yi sallah lafiya, wani sako gare ka ga al'ummar musulmi, al'ummar jihar Zamfara, saƙon barka da sallah kafin mu shiga cikin shirin?
Alhamdulillah, dukkan yabo da godiya su tabbata a wajen Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda ya ara mana aron rayuwa na ganin cewa mun ga wannan sallar lami lafiya. Ina taya al'ummar musulmi na faɗin duniya gabaki ɗaya barka da sallah. Allah ka nuna mana baɗin baɗaɗa, kuma Allah ka sa muna ɗaya daga cikin wa'anda za su ga baɗi lami lafiya, wa'anda kuma suka riga mu gidan gaskiya, Ubangijin rahama ka sada su da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu kuma idan tamu ta zo, Allah ka sa mu cika da imani.
Honorable, kasancewar kana ɗaya daga cikin masu fitowa a kafafen yaɗa labarai inda kake kare wannan gwamnati. A kwanakin baya gwamnan jihar Zamfara Dr. Dauda Lawal Dare ya yi alƙawarin zai biya ƙarancin albashi 30,000, wanda a turanci ake ce ma minimum wage. Wasu suna kallon cewa wannan abu ba zai yiwu ba. Wasu suna ganin akwai gwamnatota da yawa waɗanda aka yi sun yi wannan alƙawalin, amma Allah bai ba su iko ba. Kwatsam sai muka ga shi Dr. Dauda Lawal Dare ya biya wannan. Wasu suna kokawa akan cewa wannan ba minimum wage bane ba, kawai dai an ɗan yi tsakure. Wasu kuma suna yabawa, suka ce sun ga minimum wage. Me za ka ce game da wannan dambarwa da kuma wannan biyan ƙarancin albashi da gwamnan jihar Zamfara ya yi, Dr. Dauda Lawal?
To, alhamdulillahi, ka san shi ɗan halal shi ɗaya ke mai da halacci. Dr. Dauda Lawal Dare ɗan halat ne, kuma bakinsa idan ya kace ya ce zai ma kaza, to insha Allah rabbi zai yi ƙoƙarin yin abun nan ne. Dr. Dauda Lawal Dare a koda yaushe yana kallon cewa su wane ne na yi shan wahala, su wane ne ke shan wahala, su wane ne ke shan wahala ta hukumar yanayin da ake ciki. A yanzu a jihar mu tabbas an yi minimum wage, amma akwai gwamnan da ya yi minimum wage, sannan ne ya yi shi wata ɗaya, wata na biyu zage abu ne, na uku ya yadda zage abu ne, an ka ban minimum wage. Sannan kuma an ka shiga an ka gayi ma duniya cewa ya yi. To shi kuma mai girma gwamna Dr. Dauda Lawal Dare ba haka ya kaso ba, dama ya shirya cewa za ya yi abun shi kuma a sirrance, kuma ya kai ya gayi, kuma Allah ya kawo lokaci ya yi abu. Dama babban muradin da shi yake so yanzu a jihar Zamfara a ce ma'aikacin local government na an san ₦7,000, wani ₦10,000. Yanzu ₦7,000 shinkawa na ₦4,000, 7,000 za ta ce maka. In ka sai shinkawa 4,000 tiya guda, ka sai yan maraba 2,000, 6,000 sun ƙare. ₦1,000 ba ta isa ka cewa nan kwana 3 da za ka yi. Wannan 7,000 ko riƙe su ɗaya kai ka ce za ka rinka zuwa wajen aiki tun daga Attanin zuwa Juma'a da suwa ba su kai ka local government inda kake, wajen local government ɗinka wajen aikin ka. Haka kake kowane lokaci kana dudduba, Kai ne baka gidan wanga kwamishina, baka gidan wanga ciyaman, baka gidan wanga kansila, baka gidan wanga ɗan siyasa, baka gidan wanga. Kai dai gurin ka kawai dai ya za a yi hinta ma. Yana zuwa ta majalisar ku ya faka, gurin ka ka tashi da gudu ka can mai ya baka wani abu. To mai daraja gwamna shi da nashi tunani, bai kamata a ce ma'aikacin local government bai iya riƙe kai ne ko da na kwana 15 cikin wata guda ba. Kwana 15 a ce ma'aikacin local government ba zai iya riƙe kai ne ba. Kaga an yi hasara. Don dole ne mutane abubuwa su dame su, duk inda ana kuka a ce talauci, talauci, talauci. Wancan shugabannin sun riƙe haƙoƙan ma, haƙoƙan na zuwa amma an riƙe. Mai daraja gwamna, Allah cikin ikonsa da nufarsa ya dawo da hankalin shi wajen cewa zai yi wannan minimum wage. An kai minimum wage ₦30,000. Yanzu da 30,000, in ka sa ₦30,000 ka ɗauko ne, za ka cire 7,000 cikin 30,000, za ka cire ta so uku, 2,000 su rage. Yau duk wanda ka ansa ₦7,000 an lonka mai sun koma uku, ya tunanin zai kasance? Wanda ya saba rayuwar shi akan ₦7,000 kawai, yanzu an koma ana ba shi ₦30,000. Kana tunanin ba zai iya yin wani planning da zai ci ₦20,000 ba? Ya yi planning inda naira nan 10,000 ko a'a ne ya kokota, ko da cikin shekara guda ne ya samu jari ko na 100,000 ne ya kama kasuwanci. To wa'ancan ne duk wanda zai hito ya soki gwamnatin Dr. Dauda Lawal Dare a kan cewa ta yi minimum wage ba ta ƙara musu ba, ka bibiya albashi ne nawa ya ka ansa. Yana ansa kuɗaɗe masu yawa, sannan kuma bai tunawa da na ƙasa ne gaba ɗaya suka rayuwa. Kullum shi buri ne shi ya rayuwa ta za ta kasancewa. Bayan mun san cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gayi mana cewa imanin ɗayan mu ba zai taɓa cikawa sai mun so ma ɗan uwan mu abin da mu muke so ma kanmu. Ina cikin jin daɗi, kai kuma ban son ka ji wannan daɗin. Ka sha jan miya, ni kuma gurin ka kai kawai kai dai ka ga an ce da kyan na sha ina ƙofar gidanka. To mai daraja gwamna domin haka ya ce zai ƙayyade kuɗin ƙaramin albashi na ma'aikaci ₦30,000. Ƙaramin albashi na ma'aikacin jiha ₦30,000. Da yawa mutane akwai wa'anda wallahi na san cewa ɓacin Dauda suka yi kamar bala'i. Majalisar mu na san wa'anda ke aiki local government ɓacin Dauda suka yi kamar bala'i. Daga ranar da an ka saka musu warin ₦30,000 30,000, wani sai da ya kira ni ya ce min walan yan fawa sun dawo da biya. Na ce mai an kai hala? Ya ce 30,000 an ka sako min. Na ce ƙara dubawa da kyau dai a gani, ba dai yan fawa ba. Yana dubawa sai ya ce min wallahi albashi na ne na local government. Kawai ya ce wallahi Dauda polite, Dauda polite. To Dauda kaga yana ɗaya daga cikin wa'anda ya taimaki al'ummat ma'aikatan local government masu aiki. Ya taimaki al'ummar ma'aikatan local government masu aiki. Kuma yana cikin taimako daban-daban. Saboda mun yi gwamnatota daban-daban har sun ka wuce, babu wanda tunani ne ya kawo da cewa a'a, ma'aikatan local government a raba su daga 7,000 ana shiga yanayi a kai su 10,000 ko 20,000. Sai dai a ce ka jira har promotion, haka samu promotion haka kai kaza. Yau kuma tsururin lokaci guda, yau in yau ka fara aiki, gobe offer ka ta yi wannan rage, ka ci sa'ar wannan wata an ka ƙara shi, ka samu dubun ka 30. Ka kenan baka ma san wata damuwa ba da za a shiga. Da dama yanzu ƴan uwan jam'iyya can wa'anda can yanzu sun dawo da takardun su kun haka ko ma su kai local government su samu aiki. Saboda sun gano wancan lokacin ana kiran su matsayin ko ya tsaye ko menene, a baka 30,000, 60,000, an cuce ka. Yanzu to kakkaɓe takardun suka yi su koma don ɗaya a wannan dubun 30 su dawo ta local government su same ta. To a nan gaskiya mai daraja gwamna ya yi matuƙar ƙoƙari sosai, ba ƙaramin ƙoƙari ba. Dama minimum wage abin da aka nuni da shi ƙarancin albashi, ƙaranci na albashi ya kai kaza, ƙaranci na albashi ya kai kaza. Kai da ka ansa ₦60,000, sannan ka ce ba ka son shi kuma mai ansa 7,000 ya kawo 30. To menene ciki? Kana tunanin kenan ne in ya samu 7,000 Kai ka saba shan maybe shinkawa da miya da ɗan nama, shi ma yana ɗan iya cin shinkawa da miya ko ba naman nan. Kaga yau da gobe in wata ƙwazaza ta hito ta buga-buga, yana iya sa nama. Wani wata in ya ƙare nan da shekara 2 da ka ganin kaya kumatu, shi ma kumatu zai yi. Kaga shi abba su so kenan nan. To duk wanda kaga ya fito yana magana wai kuma baki an ƙara ma ma'aikatan local government albashi, a'a, to hasada su dai ya kai dama. Dama guri ne ya gane su haka nan suna ansar 7,000. Kuma ma'aikatan local government da halin yanzu, wallahi da ka taɓa dubun nan 30 kuma ka taɓa rayuwarsu. Wallahi da ka taɓa dubun nan 30 da aka ƙara musu. Don wallahi ni na ga wanda ya ce yau da ka soki gwamna gabanai, wallahi tallahi kuma a ƙasa mai bari. Saboda gwamna ya gama mai komi, yana tunanin ya za a yi ya yi hidimar sallah, ga kayan miya ga komi da tsada, kawai ƙurugum sai ga 30,000 30,000 na ta waɗuwa. Da dama wa'annan albashin da an ka samu waɗansu sun warware wallahi. Muna godiya da mai daraja gwamna akan irin wannan ƙoƙari da ya yi ya ƙara daɗa. Kasan kuma ya yi ƙoƙari akan biyan 'yan fensho, wa'anda cikin mutanen da suka sai gidaje ko wajajen mu daban-daban suna da yawa. Wa'anda uwayensu sun mutu amma ba a bar musu gadon komi ba, sai daga ƙarshe da ta Dauda Lawal Dare biya 'yan fensho suna samu suna da yawa. To albarka ce na ta biyat Dr. Dauda Lawal Dare. Dama an ce ɗan halacci ka mai da halacci. To wallahi mai girma gwamna ga yanan yana mai da halaccin nan da al'ummar jihar Zamfara na yi na hituwa sun kahi suka ba da ransu wajen ganin cewa Allah ya taimake su ya kai. To ga yanan ne ɗaya bayan ɗaya yana mayar da halacci ga waɗanda na yi halaccin. Kuma insha Allahu rabbi hakan ga su man taɓe ne su raba raguna ya ƙara albashi insha Allah.
To Honorable, kasancewar ka sha fashin baki akan abin da ya shafi yau da kullum. Mun ga wata fira da aka yi tare da kwamishinan budget and planning, kasafin kuɗi kenan, Abdulmalik Abubakar Gajam, tare da tsohon kwamishinan kuɗi kuma tsohon kwamishinan ma'aikatar ayyuka, Honorable Rabi'u Garba. Ya kake ganin wannan kamar debate ko kuma wannan hirar da suka yi?
Ai da hirar da Honorable Abdulmalik ya yi da Rabi'u Garba, to totally wannan hira ni ina ganin Honorable Abdulmalik ba shi ya kamata ma a ce ya bi shi ba. Don saboda totally bai da hujjar da zai iya yin wannan abu da shi. Yanzu misali zan ma wata tambaya. Idan aka ce a haɗa shekara 4 da shekara guda suna yi gamawa? Ka yi abu cikin shekara 4, na zo na yi abun nan ne cikin shekara guda. Wa za a kira jarumi? Kaga shekara guda. To yanzu kuma cikin shekarar nan huɗu, shekarar nan guda da na yi, ka yi shekara 4, kuma abun da na yi, kuma sai an ƙara wasu huɗu naka, kana zai kaiwa matsayin kuma wannan na shekarar guda. Akwai gazawa ko babu? To wannan gazawa ce ta gwamnati ƙarshe ƙarau da ƙarau ka ji an tambayi Rabi'u Garba su ka ya kawo cewa kilomitas titin da sun kai jihar Zamfara ƙarshe ƙarau da ƙarau wanda ya yi kwamishina na kuɗi. Duk kuɗin da na yadda an kai aiki ya fara sanin cewa ga inda an kai aikin nan, ga inda an kai aikin nan. Amma ƙarshe ya ce a ɗauko mai kwalkwaleto sai an buga lissafin titunan da an kai. To ana titi an kai. Mu bari mu ɗauka a nan cikin Gusau Local Government kawai. A yanzu ɗauko ɗan majalisa mai wakiltar Gusau ta ɗai, Honorable Ibrahim Wambai. Shi ɗai aikin da ya yi cikin shekara guda, wallahi ya yi aikin mai daraja gwamna na cikin garin Gusau. Ya yi aikin mai daraja mai girma gwamna Matawalle wanda ya yi cikin garin Gusau shi ɗai. To ina son in sanar da Honorable Rabi'u Garba idan zai irin wanga ba da irin mai girma Dauda ya kamata a haɗa aiki ba. Ya dawo ya duba ya ga cewa 'yan majalisu ne irin guda-gudan nan na ƙwarai da irin su ya kamata a yi jayayya a gama aikin gwamna da suwa.
Saboda mai girma Dr. Dauda Lawal Dare na gaba ne, ya yi gaba kuma ya wuce wajen wallahi. Sannan ne ina son idan har ya san cewa za a iya zaunawa da shi ya tsaya tunani a kan kaza, a bashi kwakwaleto, a bashi menene, to ya tsaya kamin tun gida ya san cewa in ya zo me zai shirya, ba a shirya ba kenan ne. To ya san cewa duk maganar da zai gai ya furto gaskiya, ba wai ƙarya zai zo ya gayo ma al'umma ba su san cewa ya yi kaza ya yi kaza ba. Duk da shi ma muna hasashen cewa yana son ya yo yaji daga can ya dawo. Duk abin gane suke yi, alaye ne suke yi, duk jiran suke yi su ɗan samu wata makafar da Daura zai ɗan anshe su, kaga sun ware wa wanka, don duk sun gano inda gaskiya take. Duk mai kishin jihar Zamfara yanzu ya gano ga inda gaskiya take.
To kasancewar wannan program ba wani lokaci gare ba, akwai tambayoyi da dama. Kuma wannan tambaya tana ɗaya daga cikin abin da muke so mu tambaya ko da ma idan ka zo. Mun ga ita jam'iyyar APC kacokam da tsohon gwamnoni da kuma sanatoci da su da Honorable Bello Matawalle, ministan tsaro, ƙaramin ministan tsaro, da kuma Sanata Abdulaziz Yari da dai sauransu, sun raba kayan arzuka kama daga raguna, shinkafa da sauransu. Amma gwamnatin ku ta rescue, mu ba wani abu a gwamnatance wanda aka ce an fitar ba don rage raɗaɗi da irin halin da ake ciki. Ni za ka ce?
Shekara nawa da fitowar cewa a yi minimum wage a kowace jiha? A jihar Zamfara ba a taɓa yin wannan ba. Sannan ne wa'annan ne duk abin da za ka ga an dawo ma yau al'ummar jihar Zamfara shiya, to haƙƙin su ne na baya, shi ne wanda an ka tattara an ka aje, shi ne yanzu aka kasuwanci da su. Kuma sun ɗauka har yanzu kasuwancin nan ana yi ne da al'ummar jihar Zamfara. Shi yasa duk abin da za ka ga sun raba matuƙar kasuwanci ne. In har suna son jihar Zamfara da ci gaba, shin why not da abin da za su iya rabawa ba su zo sun ka haɗa shi waje guda ba, sun ka ce i yau ni na ba da naira biliyan 2 za a kashe ta wajen rabon kayayyaki kawai na hidimar sallah ko raguna ko wani abu. To don me wannan biliyan biyu biyu inda ba za su haɗa su ba su tabbatar da cewa an samu tsaro na shekara guda, ko don manoma su je ƙauyukansu su yi noma da kyau da kyau, in har akwai kishi?
Haƙƙin gwamna ne.
Amma ai haƙƙin ministan tsaro ne shi ma.
Amma dai gwamna ai da an ce.
Amma haƙƙin ministan tsaro ne, don duk haƙƙin inda aka tanzoma yana da haƙƙi a wajen. Sannan duk wa'anga da aka magana, sanata shi ba ɗan jihar Zamfara ba ne? Ɗan jihar Zamfara ne. Bai da rawar da zai iya takawa? Yana da ita. Amma duk da haka na alhamdulillah wa'anda an ka ba sun gode. Amma abu guda, sun ba da wa'ancan shanu, amma Dr. Dauda Lawal Dare ya duba, ya duba, ya ga cewa bai kamata a ce shanu da abubuwa su ne abin gansu ba. Al'ummar jihar Zamfara yanzu misali abin da za a bayarwa ai kalilan 'yan mutane ne an ka bayar a bisa cikin al'ummar jihar Zamfara. Idan an ka raba al'ummar jihar Zamfara kashi 10, kashi guda su ne za su samu wannan abu. To kashi 9 inda ba su samu ba.
Ai kyautatawa ce.
Siyasa dai. Siyasa ce, ba kyautatawa ba ce.
Siyasa.
A siyasa ce. Ai su ɗauki abu su bayar, su bayar nan su bayar, siyasa ce aka yi damuwa. Saboda wanga yau a ce wayan an ba shi, an ba wayan, an ba wayan, an ba wayan, siyasa ce aka yi da mu, kuma yaran su sun ka ba. Ka ji yau wanda ya ce yau an shiga cikin wata katafariyar makaranta ya ba da shanu, sannan ya ce a tsaya a rarraba su nan fi sabilillahi a hankali. 'Yan siyasa sun ka ba. Sannan ne mai girma gwamna shi ma yan dubiya yana yi. Yana yi, sai dai shi bai yarda da dunkule kuɗin al'umma ba a ce wai za a ba tsirarun mutane. A'a, sai dai a yi don a yi abun da zai kawo ma jiha ci gaba sosai.
Sannan abin da 'yan al'ummar jihar Zamfara za su ƙaru da shi ko nan da shekara 30 ne, ta nan ya yi ƙwarewa. Don in ba ta nan ya yi ƙwarewa ba, cikin shekara ta guda ba zai yi ayyukan da ya yi yanzu ba. Kar ka manta cewa jihar Zamfara ko da an ka barta an bar mana, an babbashi, an ɗauke kuɗi aƙalla sama da biliyan 70. Kamar gina ce sai da aka kwantar da ita, jiran ɗaya aka ka taɓa ta ta faɗi, haka an ka bar jihar Zamfara. Da Dauda bai da ƙarfin imani da tawakkali da Allah, da kuma Allah ya samu yana da abin shi kuma yana da hanyoyin da za a samu abin, wallahi da sai ya buga irin yadda an ka bar jihar Zamfara. An sace kuɗaɗenta, an sace komi nata, amma da yake Allah cikin ikonsa baya bari bawansa ya kunya, yanzu ga Allah ya taimaki jihar Zamfara. Jihar Zamfara yau duk inda an ka ware shiga sahun farko sai ka ga cewa tana samun ci gaba sosai. Duk inda an ka shiga sahun wani abu sai ka ga jihar Zamfara tana samun ci gaba sosai. Sannan ne duk majoritin waɗanda sun ka ce sun raba shanu, an raba tumaki, raguna, akwai mai ragon da wallahi ko layya bai yi. Akwai wa'anda an ka ba ragunan da wallahi ba su yankuwa, ko layya ba su. Don wani rago da gani ne ko wata 5 bai yi ba. Suna an ba da raguna sai a ɗauko 'yan ƙanana manya-manyan sai a ɗan yi posting, 'yan ƙananan sai an zo wajen ba da su a bayar. Duk duka ka shiga ka bincika ka gani, duk haka an ka ta yin abubuwa. To muna kira da al'ummar jihar Zamfara har yau har gobe su sani cewa masoyin jihar Zamfara shine wanda zai tsaya tsayin daka domin a gyara jihar Zamfara ta fannin ilimi, fannin tsaro, fannin kiwon lahiya, fannin muhalli. Kawai wallahi shi muke muradi, ba wai a ɗauki kuɗi a ba mu ba. Saboda kar ka manta cewa akwai wanda ya ce 'yan jihar Zamfara kaji ne watsa musu akai. To yanzu 'yan jihar Zamfara ba kaji ba ne, in an ma watsa tsincewa suka yi, jayewa suka yi. 'Yan jihar Zamfara, muna kira gare ku har yau har gobe ku ƙara fahimtar duk wasu masu kishin jihar Zamfara. Duk mai kishin jihar Zamfara ya zo shi da kai ne ya ba Dr. Dauda haɗin kai domin ƙara kawo zaman lahiya a jihar Zamfara. Kana mu gano yana kishin jihar Zamfara. Amma don ka ɗauki kuɗi ka bayar, wallahi ba mu taɓa gane kana kishin jihar Zamfara. Amma ka zo ka ba da haɗin kai, ka mara goyon bayan ka 100%, 100%, ka goya bayan nunan goyon bayan ka da damuwarka akan halin da al'ummar jihar Zamfara suke. Sannan ne ka ba da taka gudunmuwa wajen tsaro 100%, ta nan ne al'ummar jihar Zamfara za mu gode maka. Amma dan ka ba da raguna, ka ba da wani abu, ko kaɗan baka burge ba, ko kaɗan baka burge ba wallahi. Saboda ka yau da ba kihi da ba kihi kuma a koya ma hanyar da za a kama kihin nan ne. Saboda wanda ya baka yau, gobe in bai da shi, ko kuma gobe in bai baka ba, laifi ne za a gani. Da nau ra'ayi da nau kuma gani.
To honorable, kasancewar wannan shiri ko da ma mun ɗiban mai lokaci, kuma za mu iya cewa lokacin da muka ɗiba bai wuce minti 2 zuwa 3 ba. Abu na ƙarshe, wani saƙo ko kuma fata gare ka ga al'ummar jihar Zamfara gabaki ɗaya?
Ina kira ga mai daraja gwamnan jihar Zamfara da ya ƙara nacewa domin ganin cewa al'ummar jihar Zamfara sun samu gamsuwa da kuma wadatuwa da nishaɗuwa a mulkinsa. Domin insha Allahu Rabbi, a namu tunani muna tunanin 2027 ba sai an yi kamfe ba. Kowa ya san inda ya kamata ya yi. Idan ma ka ce can ya kamata ka yi, ka tafi. In an koma za ka ji. Su dai siyasa suke yi. Sannan in sun a kashe 10,000, wallahi sai sun haye 20,000 cikinta. Muna kira da mai daraja gwamna da ya ƙara dubawa, ya ƙara nacewa a fannin tsaro da kuma fannin tattalin arzikin jihar Zamfara.
Daga ƙarshe ina kira ga al'ummar jihar Zamfara da su taimakawa Dr. Dauda Lawal Dare da addu'o'i, saboda har yanzu ba a kai inda ya kaso shi ya kai ba, ba a kai inda yake so ya kai ba a kan jihar Zamfara. Yana da ƙudurori da manufofi na kawo ci gaba a cikin jihar Zamfara fiye da tunanin mai tunani. Wani ƙuduri sai dai kawai kaga ana yi da nashi. To muna kira da al'ummar jihar Zamfara, uwayenmu maza da mata, malamanmu da ɗalibai, da mu taimaka ma mai daraja gwamna da addu'ar samun nasara a kowane lokaci. Ina ma mai girma gwamna barka da sallah, sannan kuma ina mai masa addu'a a kowane lokaci, Allah ka aza shi akan nasarori kuma ya aza shi akan daidai, bijahi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam.
Masu kallon da sauraron mu, laifin daɗi ƙarewa, kuma a nan muka kawo ƙarshen tattaunawa tare da Honorable Bashar Muhammad, wanda aka fi sani da Guran Gusau, kuma matashi ne wanda ya sha shigowa a wannan kafa, inda yake bayyana mana irin ci gaban da wannan gwamnati ta samu ta Dr. Dauda Lawal. Kuma yau ya yi fashin baƙi akan abin da ya shafi ƙarancin albashi da kuma dambarwa da kuma abubuwa dai na ci gaba da aka samu a jihar Zamfara. Muna godiya, Honorable. Nan gaba idan muka ƙara samun lokaci muka gayyace ka, za ka ƙara zuwa ka ilmantar da al'umma kuma ka faɗakar da su. Mun san kullum kishin ka Zamfara ina take, Zamfara ya za ta ci gaba da sauransu. Muna godiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.